Sojojin ƙasar Najeriya sun kai wani gagarumin farmaki kan maɓoyar fitaccen jagoran 'yan bindiga, wato Bello Turji, inda rahotanni ke nuna cewa an yi raga-raga da 'yan bindiga da dama a yayin harin. Bayanai daga majiyoyin tsaro sun bayyana cewa farmakin ya gudana ne a wasu yankuna da ke fama da matsalar tsaro a arewa maso yammacin ƙasar, inda aka ce sojoji sun yi amfani da ingantattun bayanan sirri domin gano maɓoyar 'yan bindigan kafin kai farmakin cikin tsari. Rahotanni sun nuna cewa an kai harin ne ta hanyar haɗin gwiwa dakarun ƙasa da na sama, inda aka yi amfani da jiragen yaƙi wajen kai hare-haren daga sama, yayin da sojojin ƙasa suka kutsa cikin dazuka domin murƙushe 'yan bindigar. Majiyoyi sun ce an hallaka 'yan bindiga da dama a yayin wannan farmakin, yayin da wasu suka tsere da raunuka. Haka kuma an lalata wasu muhimman wuraren ɓoye makamai da sana'o'insu, abin da ake sa ran zai rage ƙarfin ayyukansu a yankin. Sai dai har zuwa yanzu, lokacin haɗa wannan rahoton, rundunar sojojin Najeriya bata fitar da cikakken sanarwa a hukumance ba da ke bayyana adadin waɗanda aka kashe ko kuma aka kama, lamarin da ke nuna cewa ana ci gaba da tantance sakamakon farmakin. Bello Turji na ɗaya daga cikin manyan jagororin 'yan bindiga da ake zargi da hannu da hare-hare da dama, musamman a jihohin Zamfara da Sokoto, inda ayyukan suka janyo asarar rayuka da dukiyoyi tare da tilastawa al'umma da dama barin muhallinsu. Masana tsaro na ganin cewa irin waɗannan farmakin na iya taimakawa wajen rage yawaitar hare-haren 'yan bindiga, musamman idan aka ci gaba da matsa lamba kan shugabanninsu da maɓoyarsu. Duk da haka, sun jaddada buƙatunsu na ci gaba da haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro da al'umma domin samar da sahihan bayanan sirri, wanda ke taka muhimmiyar rawa wajen nasarar yin waɗannan hare-haren. Ana sa ran hukumomin tsaro za su fitar da ƙarin bayani a nan gaba, yayin da ake ci gaba da sa ido kan halin da ake ciki a yankunan da abin ya shafa. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu, daga nan FBN Hausa International.